Ana mutuwa, ana haihuwa, ana gina kabarin wani, ana zana sunan wani. Ana mutuwa, ana haihuwa, ana gina kabarin wani, ana zana sunan wani. Ana mutuwa, ana haihuwa, ana gina kabarin wani, ana zana sunan wani. Ana mutuwa, ana haihuwa, ana gina kabarin wani, ana zana sunan.
Wato yau Dan Goge ƙarshen shi ke ga? Shin kana nufi ka san shi? Kwarai da gaske ne mu. Kai baka gane shi ba ne. Mu da shike fasali da ɗaya daga makarantar boko.
Me sunan shi?
Dan Goge man.
Dan Goge?
Shi ne man.
Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un.
Wato yau duk abin da ya gada duka shi ya mai da shi haka. Na ce maka lokacin da muke makaranta.
Ta wai me ka shigo min daki haka ba ko dan rahama huskanka ne? Lafiya me ke samun ka?
Haba mama, ni gaskiya fa akwai ta magana da take damu na gaskiya. Ce kamar na haka kullum na je makaranta shan koro ni saboda school fees. Haba, a matsayin ki ta mamata, ai kin fi ƙarfin haka ai. Kina zuwa Hong Kong, kina zuwa China, Dubai. Eh, kin fi ƙarfin haka mana.
A kwantar da hankalinka. Ba shekaran jiya jiya nan na baka kuɗi ba.
Ah, mama, wannan tsohon zance ne, wannan ya wuce ai. Wannan ya wuce. Kin ga sabon ga da aka ce mu kawo, kin ga mu fasalin mu akwai wani gyare-gyaren da aka ce za a yi. Shi aka ce mu 'ya'yan masu kuɗin nan mu kawo wani abu mai tsoka.
Shi ma me za a yi da shi?
Sannan kuma ga wani fees, fees, fees ma da aka ajiye ma aka ce mu kawo, wannan ma duka ma baki bari na gaya miki ba tukun.
Menene kuma fees, fees? Eh? To nawa?
Yawwa, mama.
Kina ji, kin ga mentor fees da na gaya miki sannan ki tafi nan. Ga kwando fees da aka ce mu kawo. Ga looking for love fees, ga keep fit fees da aka ce mu kawo. Sannan kuma kina kallo na fees.
Kina kallo na. Menene kuma wannan? Har da wannan kuma ciki.
Mama, shine ma muhimmanci ma wannan ake neman. Shi aka ce ake nema aka ce mu kawo nan. Ba kullum kina kallo na.
To Allah. To, ka dai san shekaran jiya jiya na fito Dubai na zo. Mafi CD wallahi ba ni da CD. To yanzu kamar in na baka $300 zai ishe ka?
Haba mama, kika ce wani dan talaka dan Allah me haka ne? Wayancin kin san yadda sauran da su kawo ne. Ne fa $300 gaskiya ba zai mun komi ba.
To, yanzu in na baka kaman 500 fa?
Okay, na manage. Na manage, mun manage wannan.
Ka ce dai ya ishe ka, ka ce min ka $500 na abin manage.
Amma manage wannan. Kin fi ƙarfin haka mun mama.
Tashi ka shiga daki ka ɗauko min jakka na. Ga wayannan kayan ka shige min su ciki.
Wannan sababbin da kika zo da su kenan.
Eh, daga Dubai.
Mama, na ɗauki wannan fa.
Ba damuwa, kai dai je ka ajiye har mu gama abin.
To mama.
To, wannan yaron akwai kwalisa wallahi, da yake ya san shi kadai ne na haifa. Je ka ɗauko ka kawo min kai dai. Allah ya ba mu ba ku kashi.
Sannu sannu. Saka ciki, saka ciki, taba ciki, taba ciki, me fi haka, me fi haka? Zo mana, zo mana, eh mana.
Ye, ban biyar. Ba.
Kama, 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 kama.
Allah ya yi, na ce muku ya zo fucking.
Ya gyara ma wallahi.
Eh, na ce things ya zo ne.
Allah fa kai.
Komi ya zo, me ka tama?
Ya rufu ba da wasa ba yake ba.
Allah. Prince, oh, Prince. Eh mana, me fi haka? Eh mana, eh mana. An gode, an gode, an gode, an gode, zaki kake.
No shaking, wanga Allah.
Yarima kake.
Na namu wani ɗan talakawa.
An gode. Ki ga kake, ga girman ka, ga girman ka.
Kun ga fans din da kuke bani. Ji ni ke yi ya bari na zamo kaman sarki ne.
An gama.
Zaki ne, to bari cika maka. Bari cika maka.
Share masa ɗan talakawa.
Prince kake, Prince kake, Prince kake.
Eh, kai. Allah ya sa ma albarka.
Amin, ga
Kaga kai, zan ubana ya faɗi yanzu na ya mutu. Aka nada min sarauta, na zamo sarki, zaka zamo galadiman
An gode, an gode, an gode, an gode, an gode, an gode, an gode.
Tun da sarauta da arziki yake tafiya, zan baka advisor.
Kwarai da gaske, ina nan da kai ne.
Advisor.
Allah, an gama.
Amma kaga shi Abdulsalam, ina son bashi messenger. Me
Ya dace da kai.
Kana ji? Na yafe.
Sarki, kaka damu. Wannan ma na take. Eh, na take. An take.
An gama. Ku bari in tambaye ku, kun sani.
An take.
Kun saya. Ku bari in tambaye ku. Kun san wani abu guda. Eh, Abdulsalam. Me yasa muke neman ilimi?
Muna neman ilimi don mu kare kanmu da kanmu. Domin ka ga neman ilimi, dole ne mutum ka nemi ilimi don wata ran idan ka kammala sukunka, ka nemi aiki ta gari. In ka samu aiki kuma kana da ilimi, za ka samu biya mai kyau, don shi zai sa ka samu arziki.
To, kun ga magana na ko ya tafi can, ya zagaye yawon duniya, ya kuma komo ya faɗi kan magana na, kan zance na. Kun ga ko, tun da babana ya la mulkin sarauta, mulkin kasan nan duka, ni na ce ina son gade shi. Shi yasa ina son yau ku gane cewa kun ga ni sukuru na bari. Na bari, me kuka ce?
Ban yanke numfashinka ba. Ka gani yanzu a zamana kawai haka. Yanzu so nake yi kawai a ce wai Hajiya kawai ta faɗi. Ka gani zan mallaki komi dan komi na shimfiɗe min. Kana ji Me yasa zan jin ta wahala kamar irin wa'annan, in gama kaina da irin wa'annan wai zuwa neman wai ilimin jin ta wahala da kwakwalwata?
sa cikin. To, ban gane ba.
Ba ga an gama ba.
Don Allah saurare ni. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi mu wai talabul ilmun faridatu ala kulli muslim. Kenan ya kumba ne general da namiji, mace, duka wajibi ne mu nemi ilimi. Ke sa ka yi ƙoƙari ka nemi ilimi saboda ka kara ka cimma burin abin da yake ka sa mu gaba.
Madalla, to zan bari ka sani. Kaga babana mai mulkin kasan nan duka, makarantar boko
bai yi ba.
Ina da labari.
Kaga makarantar Arabiya, kaman baki dai ya sani.
Kaɗan,
amma yanzu shi ke mulkin kasan ga duka.
Shi ne.
Shi ke mulki. Shi yasa na ce ma ni zan gade shi. Ina jira nake yi ya faɗi yau a nada min sarauta kawai.
Amma kun ga duniyan nan, tabbas za ka yi gado komai da komai, amma ban da abu ɗaya.
Haka nan ne.
Shine ilimi.
Ilimi. Allahu akbar. Zan gadi ubana.
Tun da dan zama sarki, amma wannan ma zan yawo da ku kenan. Kun san tun yau zan bari ku sani cewa ni sukuru na bari.
Tsaya, kwantar da hankalinki. Kaga ku 'ya'yan talakawan nan, wallahi wata sa'in, wallahi summa tallahi, ɗaukan shawara da su sometimes ɓata lissafi yake yi.
To ai shi yasa ni Sallau nike mara muku baya ko da yaushe. Ina bayan ku dindindin.
Ashe an gane.
Wallahi tallahi.
Sallau.
Eh?
Kada ka manta, mu 'ya'yan talakawa ya kamata mu mai da wannan wani abu ne mai muhimmanci.
To bari in faɗi maka, ka gan wannan sura naka, ni na fita ciki daga yau. Ina bayan su 100 bisa 100. Ni da su muna nan ne kaman gurgu da ƙasa.
To.
Daga yau ina bayan ku kenan dindindin.
Tun da zancen kenan.
Prince kake.
Tun da zancen kenan, kun sani akwai harka da yawa.
Prince
Na ce muku na
zo. Hawa yau ka saurare ni. Wai kyawun da ya gadi uban shi, amma uba na gari ko duka yana fata ne ɗan shi ya tashi ya fi shi. Yasa kada ka ce don ubanka bai yi karatu ba, shi yasa kai ma za ka bi matakin shi. Kai ƙoƙari ka fi shi.
Allahu akbar.
Da Allah ku bar mu tafi kawai, a tafi, a tafi, a wuce, a wuce.
Talakawa kamar wayannan da Allah.
Wallahi Prince kake.
Ina yake?
Prince yake.
Allah ya shiryar da ku.
Amin, amin, amin.
Allah ya shiryar da ku.
Amin, amma ni ma na roki Allah, ku biyun nan, Allah sa ku fahimce mu. Prince yake, Prince yake. Eh mana.
An gan mu, an gan mu, an gan mu a ji kunya. An gan mu a ji kunya. An gan mu. A kiyaye mu. A zauna lafiya. A kiyaye mu. A zauna lafiya. A kiyaye mu. A zauna lafiya. A kiyaye mu. Yaya za ku yi da ni?
Yeah, Nima Post Office. Akwai wani communication gaban nan na wani abin ga. Eh, to muna bayan haka ne. Eh, na kawo. Ki zo, kaya masu sababbi na kawo, wallahi na cire miki ma takalmi. Ko ki zo da ya yanki. Oh, ki zo, ki zo, kar ki damu. Okay. Ki duba. Allah ya kawo ki lafiya. Eh, Hajiya. Sannu da zuwa.
Sannu ka dai, na zo na iske kina kan waya.
Kin san business in ba haka ba bai.
Wallahi, kwana biyu.
Kwana biyu ban ga ki wurin meeting ba ma, ina son zo in duba.
Wallahi na ce miki garin ne ya bi ya ishe mu, ya yi zafi. Ke da ke da ƙoƙarin zuwa wa'azi ma, ni karon ga ban ganki wa'azi ba har yanzu.
Kwana ga mai gidan ya hana, ya ce wai aiki na min yawa. Sai sa sai na hakura. Kin san ma haka malama ta ce wai in ana mun mu dakata.
Wallahi na ce miki kin ga batun wa'azi ne. Mai gidana ko ba shi gari ya ce in je wa'azi.
Oh, to a kiyaye. Ku ne malamai fa.
Yau Allah dai ya taimake mu. Wallahi kaya na zo tambaya.
Da ga su nan. Kin ga su. In lace ne akwai na 1.5, 1.2, 800, ƙananan kuma 200. Ga zannuwa ne. Akwai na 6, 450, 600, duka akwai.
To albishirinki. Na ce miki na samo wanda ya ci uban wani.
Kar ki je ki fara zuwa Dubai fa.
Wallahi masu dai kawo mana ne masu albarka Allah ya ba mu.
Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
In gan su to.
Yaya za ku yi da ni na? Ban ɓata naku ba, kar ku ɓata nawa, ban shiga har.
Ba ke da bashi duna dudu ba. Oh, yana balle lace na yana da fine. Sa nawa nawa?
A'a, yanzu da ke za ki gaya mini.
Amma ke da ke da kayanki ake ka fi sanin zafin su. Ya kamata ke za ki yi magana.
Ai na yarda da ke, shi yasa na kawo miki.
Kin ga wanga dai muna sai da shi 450. Amma kin san kaya ba za a haɗa sababbin bugawa ba da kuma na akwati. Yasa wanga na baki 250.
Haba Hajiya, saboda Allah, 250 kuma.
Shi ne Hajiya da ƙara.
Don Allah ki bari, tausaya mini. Ke da kanki kin san wanda ma na tambaya shagon ki ka ce mini 500 bai kai kaman wannan ba.
250 yayi fa, yanzu ba kasuwa. Kin ga kayan nan wani ma sai kai shekara ma ba a taya ba.
To yanzu dan dai ki duba ki tausaya saboda Allah. Haba.
Na san haka. To, wallahi don kina ke dai kin zama tawa, na baki 270, na yi ƙoƙari.
Inna lillahi wa inna ilaihi, saboda Allah, ya wani irin 270?
Duba, kin ga zan aje su, wani ma sai kai shekara ma ba a taya maka ba. Wallahi.
Ki duba ki kyautata saboda dai ba in ba don matsuwa ba, wallahi ni ba zan fidda kayan gan sai da su ba.
Haka ne, in ba
Ya za a baka abu ka sayar?
Hajiya, wallahi na yi ƙoƙari. To ke dai bari baki 300, na yi ƙoƙari wallahi. Rabi! Me take ciki ne? Ya ki ga bagi ma nan. Hajiya, me kika ce? Don na sauri. Na samu abin da don za ni wani.
Duniya komai za ka yi, ka yi sa da kyau.
Amma lace ga da shi kin bar shi. Kika zo jibi sai in cika miki.
Kuma ni in ba don lalura ba, ai ba zan fito da shi har ya zama bashi ba.
Yanzu za ni ɗauko wani kaya ne da ya zo wallahi. Kwantena na guda ne.
Na Allah kar dai a yi mini na 'yan kasuwa saboda Allah in na zo jibi.
Na gode ni ma, ki gaida gida ko?
Ka yi sa da kyau domin gobe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kasuwa?
Da godiya, kwana biyu.
Lafiya lau. Hajiya, kaya kika samu haka? Lesin yana da kyau. Ga atamfofi kuma.
Ba wasa ba da shi.
Wallahi dama ina neman wanda zan haɗa lefe da shi.
Ah, kan wani ma wannan sai ta shige ma amarya, wallahi.
Ga kaya, ga atamfofi ma kuwa.
Ba wasa ba.
Hajiya, yanzu lesin ga nawa?
Saboda kai dai kawo batu.
Hajiya, bari na baki 700.
Haba, haba, haba. Haba, kai ce abu kamar wani gada, wannan fa lesi ne mai kyau fa.
Hajiya, kar ki fushi, kasuwanci muke.
Kai dai kashi, ban san wani dogon magana, kawo wa mai. Kuma saboda kai ma ne.
To shi kenan Hajiya, zan je kawo kuɗi. Hajiya, ki ajiye mu. Dan ina so. Zan kawo kuɗi.
Amma kai ya wuce yau.
Oh, na kawo ki Hajiya. Kin sani kar ki damu ke.
Na gode, to sai an jima.
Komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe. Duniya.
Shehu Khalifa.
Salam.
Ka yi sa da kyau.
Manya su Abdulsalam. Amma ni ko ka bani mamaki. Daga za ni in karbo fees na shine yau wurin kwana 3 ba jin labarinka kuma ba ganka ba.
Kai kanka ka san lamarin da na zo gida na gaya da Umma abin da ya kawo ni. Shi ta ce za ta je ta shiga gari, amma tana yi bai yi. To ta je, da ta zo kuma ta ce sai na yi bacci saboda abubuwan da take hadawa ba su haɗu ba. Yanzu haka zaman da nake yi, ina jira ne wai za ta karɓi sauran ragowar kuɗin.
Shin kana gani za a dace ko?
Oh, bi iznillahi za a dace saboda da za ta fita da ɗan rahama a fuskanta, ka gane ko?
Allah ya sa.
Sana san da dace.
A kokarta saboda kar wahalar mu.
Oh, ai bana irin nazarin da muka yi, ka san ba zai je banza ba. Wallahi ba zai je.
Allah sa a dace.
To yaya shi Prince da Dangogi?
Bar batun su, sun daina zuwa.
Sun daina zuwa?
Sun daina.
To sai shi Sallau.
Duk.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a, sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. Sannu ka dai. Halifa.
Ma.
Kai ne gidan nan yau.
Wallahi.
Kwana biyu.
Wallahi.
Ya karatu?
Lafiya lau ma.
An yi dace ko?
An dace fa.
Ai sai a bani mu je ko?
A'a, wasa kake yi, ka bari in shiga zan ɗauko ragowar mu tafi.
Tare za mu?
A'a, kana wasa, bari in ɗauko.
Ai, wannan ba mutum ne.
A'a, bar mu je, ba komai.
Wani lokaci ƙoƙarin zuwa karatu shi
Amma ni ma gaskiya mama, wani magana na damu. Kaga ni ina ga bata yarda da ni ba. Domin duk abokanai na duka da sun zo sun je gida ana ba su kuɗi da kansu su zo su biya kuɗin makaranta, kuɗin school fees su. Amma ni kulli yaumi da na zo na tambaya batun kuɗin makaranta sai ta bi ni nan, ta zo ta biya min, kuma ba abin da ke damuna kamar kowane wata kuma sai ta zo ta yi bincike a cikin lamarina. Haba, ko baki yarda da ni ba ne?
Wallahi rashin sani ya fi dare duhu. Na ce maka ni wallahi saboda mutuncin ka yasa nake zuwa makarantar nan.
Kuma ni ba kamar fa iyayen nan ne da ke kawo 'ya'yansu haka kurun su bar 'ya'ya kamar dai wanda ya kawo dabba. Ba a kula da sha'anin lamarin yaro, yana zuwa school ko bai zuwa ba. To wallahi ka sani, ni irin yanda malumanka suke yabonka, shi yasa nike iya sadda kadara na don kawai in zo in biya kuɗin makarantanka. Kuma da babanka zai rasu, abin da ya mini wasicci, shi bai son in baka komi in dai zan baka ilimi, don shi ne abin da zaka iya rayuwa da shi ko da muna da rai ko ba mu da rai. Shi yasa dan Allah Islam ka saki ranka, wallahi na yarda da kai 100 bisa 100. Ka san ni a zamana yanzu ba abin da zan iya baka sai dai ilimi.
Abdulsalam, ai abin naku na ban sha'awa. Da ce ni ma mahaifiyana ko ubana zai samu lokaci yana ziyara na makaranta, ai da zan yi murna. Yasa kada ka bata rai, kai murna, iyayenka suna kaunanka ne. Ka ji?
To ni da can ina duban ko bata yarda da ni ba.
Ta yarda da
Ka gane, mutane kullum nake bani ni gaskiya sai raina na bacewa kan
Ba kai kullum ke gaya mini ba, ka ce wa malaman ku suna ta bada misali da kai.
To wannan dai su au ƙwarai dai wannan suna yi. Ka ji ba ku gan shi. Abdulsalam dai umman shi kowane lokaci tana nan. Amma ni sai ina duban ko baki yarda da ni.
A'a, wallahi ba komai.
To shi dai mun koma makaranta ko?
A'a, to ai ban tambaye ku ba, ina abokanan ku ne?
Su fa sun daina fa, kusan bakwai biyu kenan, dukkan su ba wa mai zuwa.
A'a, an kore su ne?
Haka kawai da jin daɗi ne kawai ba su zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani ko? Da iyayensu na zuwa kamar yadda ni nake zuwa, ai da su san abin da 'ya'yansu suke ciki.
Kuma na san mama ba su sani, iyayensu ma ba su da labari. Kawai dai na jin daɗi ne kawai.
In Allah ya yarda, irin martaban iyayensu kuma ni na san ba da sanin su suke zuwa ba. Da yardan Allah na je gida, in ban samu zuwa yau ba, gobe na je in ga Hajiya, in bari ta san abin da yaron ta yake ciki.
Amma to ko da Allah, ko da an je kada ce mu muka faɗi.
A'a, haba, ai ku dai baki na kanin kafa na.
Shi mama.
Gaida gida.
To.
A muna addu'a.
To, in Allah ya yarda, don Allah ya kiyaye karatu fa.
To mama.
To.
Ga sunan, ga sunan, kowa ya sani da mai aikin mai fashi da makami, kowa ya sani da tunanin da aka yi. Ga suna, ni zance. Ga suna, ni zance nike yi ga masu hankali, lalle to ga suna sun kama sun tauna sun.
Yaro fari ne.
Ga sunan, kowa ya sani da mai aikin banza, kowa ya sani da mai son 'yan mata, kowa ya sani da mai fashi da makami, kowa ya sani da tunanin da aka yi. Ga suna, ni zance nike yi ga masu hankali, lalle to ga suna sun kama sun tauna sun fasa da hankali.
Maka sannu sannu mai da Allah. Da Allah duba hankali ka taka kashin kaza, wuce. Gidan dama ko ina kashi ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Hajiya, maraba. Sannu.
Ba abin da ya kawo ni kenan, ba gaisuwa ya kawo ni ba. Na zo nan ne in zo in ci miki mutunci da ke da ɗanki. Yana nan kulle, ya je ya ɓaro. To bari in gaya miki, ki ji da kyau. Ki gaya ma ɗanki, ɗan talakoki, ya kiyayi ɗana.
Hajiya, yi hankuri. Arziki Allah ke bayarwa.
Arziki Allah ke bayarwa, je ki wurin Allah ya baki. Ni wayo na da hankali na da basira na shi ya bani arziki. Je ki wurin Allah ya baki.
Kai kuma dan banza na fidda kai sata kana komawa maita. Dan Allah wuce ka ba mutane wuri.
Ai, ke mun sannu sannu ma.
Maka sannu sannu ne. Maka sannu sannu, dama Hajiya Gimbi ta faɗi ka je makaranta, ba ku zuwa makaranta, kana nan kana bin ɗanta.
Eh, ba ki gaya mata ba.
Na gaggaya mata, sai ka gaya min kowa ya gama da ganina. Sai ka gaya min fitsararre mara kunya.
Yaron ga, ya zan yi da shi yanzu haka? In je wurin assemblyman ko in je police station? Eh?
Dan banza mara kunya, ina magana yana min dama ba na gaggaya mata ba.
An gan mu, an gan mu, an gan mu a ji kunya. An gan mu a ji kunya. An gan mu. A kiyaye mu. A zauna lafiya. A kiyaye mu. A zauna lafiya. A kiyaye mu. A zauna lafiya. A kiyaye mu. Yaya za ku yi da ni nai? Yaya za ku yi da ni na? Yaya za ku yi da ni nai? Yaya za ku yi da ni na? Ban bata naku ba, kar ku bata nawa, ban shiga harkan ku ba ya bata, kar ku shiga nawa, ban bata naku ba, kar ku bata nawa.
Sannu zuwa. Ya unguwanku? Wallahi giya ta ce. Domin shigowa na ke. Na fito unguwan Tangudu, suna wani gyara gota, wallahi na zo na duba. Ya kuma unguwan komai komai?
Oh, sun je sun zo suna koma.
Yawwa, shi ke. Kin zo fira ne ko dai kin zo wucewa ne?
Ban sani sai ko in zauna.
A to, wallahi na yi laifi ai. Ga kujera da Allah ki zauna.
To, na gode.
Yawwa. To, bari sannu zuwa kuma dai.
Sannu ka dai.
Eh to, me ya kawo ki wallahi?
Dana aka kama. Kaninka dai.
Oh, ehe, ehe, ehe.
Na aike shi. Na ga ya jima, zan je duban dan. Wai an kama shi.
Haka kawai?
Wai na wuce unguwan 'yan shan wiwi. Da aka zo kwasan su aka kama tare da shi aka wuce.
Yana wuce unguwan 'yan shan wiwi?
Kawai aka kama shi.
Amma shi bai sha?
Bai sha. Ko sigari ma, ko dan sigari aka bai sha.
Shi bai sha?
Bai sha.
To, yanzu ga me yake son yi yanzu?
To, saboda kai ne assemblyman mu, shi zan gaya maka, so ka je a cire shi.
To, wallahi, Aunty Habiba. Wallahi kwanan ga ni irin waɗannan abubuwan gan ba dai game da shan wiwi wiyan, wallahi ban so na sa hannu na ciki saboda ina bata sunan mutum.
Wai mai abota da biri, sandan shi bai saura sama.
Aunty Habiba, gaskiya ban gane ma'anar abincin ki ba.
Mun danna maka ne, saboda irin magana aka, ka taimaka muna.
Aunty Habiba, Aunty Habiba, eh. Aunty Habiba, kin san a matsayina na assemblyman, kin ga ban iya tafi wurin ba da kwararren ilimi ba. So shi ina son san gaskiyan abin da ke ciki, gaskiyan da ke cikin abin. Ya sha ko bai sha ba? Abin da nake son sani kenan.
To, assemblyman, ka san muna zamanin democracy. Wai bai shan sigari. Dan kankani, kankani haka, bai sha da yawa, kankani bai da yawa.
Oh, dan kankani ma ya sha?
Eh.
Shi wee din?
Eh.
Dan kankani kawai ya sha?
Bai da yawa, dan kankani dai.
Yadda da abin ke ya zo, to, mun shiga ciki mu duba.
To.
Eh, mun shiga ciki mu
duba. Na gode, assemblyman.
So shi ke dai ki bar min magana. So shi yanzu da ke ki tafi gida.
Domin zuwa wata 3 tare da shi za maka haka. Sai ka yi kokari.
A, kar ki damu, wallahi kar ki damu. Aunty Habiba, yaro kin ga kowa ya san wato dan kin ji ne, baya jin magana. Kowa ya san shi da shan wiwi. Amma yau kin zo kina min wani zance daban. Shi kuma in ba dai jahilci ba. Kin ce wai demokrasiya, wato kabi na min kabi. Kowa ya abin da ya ga dama. Wato shi bai shan sigari, wato wee kan, wai ji wani zance, wai wee kankani. Wee kuwa akwai wani kankani ciki. To ya sha wee kankani, sai a je a kulle cikin karamin daki mana. Kai. Allah ya kiyaye mu da jahilci wallahi. To, na tafi dai in cire shi. Amma wallahi, wannan ya zama farko ya kuma zama karshe, zai kushi kuma da karshe.
Ga su nan, ga su nan, kowa ya sani da mai aikin banza.
Ce ya wuce.
Kowa ya sani da mai son 'yan mata. Kowa
Nan ne wai?
Ba wurin ba ne, nan ne.
Salamu alaikum.
Su waye? Su wane ne haba? Sannu ku da zuwa.
Sannu ka dai, mai gulma.
Me?
Fito.
Da sauran zagi.
Lafiya, me ya kawo ku gidana ne?
Na ce mun zo gidan ga ne mu ci miki mutunci kawai, abin da ya kawo mu kenan.
To wai kai me haka ne? Da Allah tashi, tashi, tashi da Allah. Kai abin wannan talakanin da ba sharewa wata da watanni. Me haka ne da Allah?
Ka yi hankuri, ka yafe ni, shafa na yi, shafa na yi.
To wai ke, bari in tambaye ki. Ina mafarin, ina dalili da za ki dinga yawo wai da sunan mu cikin anguwa kina gaya ma mutane mu ba ma zuwa school, ba ma zuwa makaranta? Kuɗin makarantar ke yake biya mana ne ko ilimin ke yake ba mu ilimi? Kin ƙara ji da naki ne? Shi wannan ɗayan nan, kin gama ji da shi ne? Wai ma ni abin takaici kawai da yake, wai wani magana ma da yake ci mun tuwo a ƙwarya, ki je kina gaya ma wai Hajiya Mamata wai muna shan wi.
Jima, jima, bari in tambaye ki. Ba ki cin kuka ne?
Tana ci.
Ta sha! Ta lashe hannu. Ba ki cin ayoyo ne?
Tana ci.
Na ce muku ta sha kuma lashe hannu. To bari in bar ki sani, kin ga shi kuka da ayoyon da shuren duk Ubangiji ya halicce su.
Hakan.
Wancan ganye kuma Ubangiji nan nawa ya halicce su.
Hakan.
To, kun zabi wanga ganye, ku bar muna wancan ganye. Ku ci ganyen ku, mu kuma mu sha ganyen mu. Ko ba haka ba?
Kaga nan shine aka ce lakum dinukum Waliya dini.
waliya dini.
Sadakallahul azim. Kai magana guntu ba kai ka fada ba. Qur'ani fa ta fada. Ka ga ta, ga ta tsaye, ga kyau, amma ba hali.
Ina ta gani.
Chale, kun sani ai, ba wani time, ku bar mu wuce ai. Chale, a wuce.
Babban mace.
Mai gulma.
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 Babban mace. A wuce.
Kaɗan ma kenan. Kina ji? To wallahi idan muka sake ji, za mu sake dawowa. Wannan ma kaɗan kenan, somin taɓin ma kenan. Babban mace mai gulma. Kaɗan kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiryar da waɗannan 'ya'ya namu na musulmi. Daga gyara kayanka sai zama sauke mu raba. Ko iyayensu suka turo su ci min mutunci, ko dai su suka ga dama, Allah dai ya shirya muna. Bari dai in je in iyar da saƙa na.
Ga sunan, ga sunan. Kowa ya sani da mai aikin banza. Kowa ya sani da.
Ya, what's up? Wani yawa ne kuma. Wani yawa ne.
One John, one John, John, John.
Basi.
One John na zuwa.
Oh, no, yi sauri gina. Chale, sai yana. Ko menene isti? Ba wani yawa.
Ku ba da 75 million. Kuka ba da 75 million, ni ma ina riƙe da 25 million nan. Ku ba da 75 million.
Bosu.
Contract gudan shi next month. Ka gane ko? Next month. Amma wannan mu gama shi tukuna. Akwai 25 million a hannuna yanzu haka. To shikenan. Ni na zo sign gobe, Allah ya kai mu.
Bosu. Bye. Bosu, an damu.
To, ka san ni ko?
Brother, Allah ba komi, ya kamata ka ban tujiya. Allah, an damu kuwa.
Wayyo.
Da big brother, ina yarda da kai ne wallahi, ku sheki.
To, gashi.
Bosu, ka sani da phone nake son ka kara. Saya mana bosu. Phone nake son ka kara ne. Ka san wani.
Phone kake son kara? Ubanka ya sai mini phone ne? Eh? Ubanka ya sai mini phone ne?
Shi da ka sani.
Ka san da wanda kake? Ka san ni kuwa? Kaga kira zai yi kawai. Yanzu nan ku wase.
No lokaci kai waya.
Ka san Black Arrow?
Jima.
To Black Arrow.
Jima, mun damu muke sai nan ga o. Allah. Ka declare kanka fast. Ba Steve.
Ba ku san wasa ba ne.
Wasa na o.
Wannan ai wasa ne, gashi, gashi.
Yi fast ka ba su komi ai.
To, ni Ni phone na yan bayar, gashi.
Chale, an damu, an yi wild.
Phone gashi. Na ba da phone.
Ciro wancan mana.
Ka declare kanka aka ce.
What? Oh, komai. Wallahi ku.
Hey, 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 hey.
Duba, duba, akwai sauran phones, ka ciro.
Na kara muku 5 million.
A'a, ba shi.
na ce Ba shi bag aka ce. Ba shi bag. Kawo, fito da komi.
Ka kabe shi, ka kabe shi gani.
Me ke fito da phone guda da ka sa wurin nan. Amma an zo mu yara ne.
Ku doki, wallahi ku doki.
Duba shi.
Eh, jina.
To.
Shi abinci a wani fuku, fuku, fuku.
Ku ce, ku ce, ku ce. Da fuku, ka duba. Da ku. Me a wuce.
Kowa ya sani da mai aikin
Zan gama da mutanen ga. Eh? Yaran musulmai, ku tuna kamar kun mutu mana. Au, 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 au. Kudin contract mutane. La ilaha illallah. To ku, me za ku gaya ma Allah gobe? Ina muku kalma Hausa, ku ma musulmai ne, ni ma musulmi. La ilaha illallah. Kuka mutu, me za ku gaya ma Allah? Eh? Oh, Allah, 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 Allah. Kudin mutane. Kudin mutane.
Wallahi wayannan mutane an musu kashin walakanci.
Ai ni ban taba gan kashi irin wannan ba.
Amma kana ji, daidai aka yi musu nan, abin da ya kamata ya cika da su kenan. Kamar yaya mutum za ka ɗauki shekara da shekaru kana neman arziki, sai mutum ya ɗauki rana ɗaya ya zo ya kwashe.
Zubairu, kana ji, kashin ba daidai ba ne. Don ko Alkurani ya nuna yadda ya kamata a yi da irin wayannan mutane hukunci. In mai shi ya ɗauki ne, hannun shi da iya a sinke wannan hannun, ko ba haka ba? Amma kashin bai sa su daina.
To ka sani zamanin da, ɓarawo in ya shigo ma ɗaki yana kwashe kaya ne ya tafi ya ƙyale ka. To ɓarayin yunwa kenan. To kaga zamanin nan, ɓarawo zai shigo ya yi ma sata. Bayan ya ma sata sai ya kashe ka. Ko ba gane ba? To wannan zamanin nan jan ido kenan. Ya kamata in aka same su, ka gane, a yi musu gunduwa, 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 gunduwa. Kai, daidai kenan aka yi musu nan.
To ka gani, bai kamata muna dokan shari'a muna sa a hannu ba. Tunda akwai sarakai, akwai assemblymans, akwai hukuma, in wani abu aka, sai mu kai musu kara, su tashi su magance abin. Bari in tambaye ka, kai kaninkan da aka kashe sata ya yi?
Kai, wallahi kanin nan kowa ya san shi garin nan ba ɓarawo ba ne. Wato yana cikin tafiya ne fa, shikenan aka koro ɓarayi kica, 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 kica. Aka gama da shi, shikenan aka kashe shi.
Daukakiya kenan. Kaga kashin bai bar su daina. Amma in an kama mai shi aka doki aka ba hukuma, aka ba su sanani, azaba mai sanani, nan she ka gan kamar ya soma nuna wannan na cikin, wancan na cikin, she a kamo su, she mu samu su rage a garin. Amma da an kashe sir, wadansu kuma na tashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu abin da nake so da kai ne, da ni da kan, ya kamata mu duka mu mai da hankali, mu zama da kawunan mu kamar mu ne 'yan sanda, wato muna bincike. In dai lalle lalle muka san gidan nan, wayannan da ke cikin gidan nan ga aikin da suke, ba sai mun bar a kama su ba fa. Sai mu je kawai mu je mu kai ƙara, sai a zo a yi binciken su.
Tun da ga sarakai,
ga assemblyman, ga police, shikenan.
ga hukuma, Za su mara muna baya. So aiki shikenan, sai mu karantar da su.
Sai zangonnin mu sha mu samu sauki.
Haka.
Da wanga fiske-fisken da ake muna, an dame mu. Wallahi an dame mu.
An dame mu. Allah ya sawwaka, mu ma
Allah ka kawo sauki. Allah ka kiyaye.
Amin summa Amin summa To.
Allah ka kiyaye. Allah ka kiyaye.
Sarki, ranka daɗe. Kaga zancen yarinyar nan an ka mun shekaran jiya. An ka ce kamar an mata ciki. Ashe fyaɗe an ka mata.
Wanda Turawa ke ce rapist.
Sarki, ba rapist aka ce ba. Rape.
Oho.
Rape.
Saboda shi ina so ina maka shawara, ka bari mu yi ƙoƙari mu magance wannan al'amari da ke damun mu a zangonninmu. Saboda in ba mu magance wannan abu da ke damun a zangonninmu ba, wata rana zai shafi iyanmu.
Tabbas wannan magana haka take. Ya kamata sarki ka kalli ɗiyan musulmai a cikin garin nan, irin shiga da fitan da suke yi, sarki. Suna ne wai ka ga mutum ta yi sutura, amma a tsirara take yawo. Abin karin bayani ma, matan aure. Sai ka ganta ta sa mayafin haka a wuya kawai. Tsabala, tsabala, wasu sun yi aure.
Masha Allah.
Ba wani aure a wurin. Sa'annan ma ni mai ɗaki na, sai in yi kwana 3, sarki, ni ban sa ta a ido ba ma.
Hajiya Bodara?
Hajiya Bodara zancen ta nake yi. Abin mamaki, wai ta mallaki abin duniya. Ba a ruwanta, ko shawara da ni ta daina yi. An ki tarbiyyar da yara farillan Allah, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Maza, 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 sai ka zubo mini a fada.
Sarki, Allah ya zamaninka. Kaga wannan talikin, dole ya kamata haka ya cika da shi.
Ko.
Ka tashi ba aikin fari ba aikin baki. Sai barci kawai ke.
Sakarai.
Duk sha'anin gida kuma matan shi ke mai. Kudin cefane matanka, kuɗin makaranta matanka, kuɗin light matanka, kuɗin ruwa matanka, komai matanka. Kaga dan karamar yarinyar da ke bin matansa nan, tun da aka ɗauki cikin yarinyar nan, har yanzu an kafi yaron ma bai san yana aka yanka suna ba.
Kaji.
Dole matanka ba za ta rena ka ba.
Kaga sakarai.
Sarki.
Yawwa.
Sarki, kan da nake gaya maka. Jallabiyan nan, in kaman sallah ya kai, muka same shi muka goge.
Kwarai.
Da sauran sallah in ka sa ka fito, to haba haka.
Haka ne.
Haka ne. Haka ne.
An dace ko?
Wallahi an dace da kyar.
Ina gaya maka ka yi hankali da alale.
Wallahi sarki.
Ka daina cin alale.
Wallahi.
Alale da cikinka ba su dace ba.
Wallahi haka ne sarki. Haka ne.
Ranka ya daɗe.
Ake sallama.
Ranka ya daɗe. Allah ya taya mu.
Waziri.
Waziri. Lafiya.
Wallahi mura ke damuna ne, ranka ya daɗe.
Mura?
Eh.
Sai ka ƙoƙari ka samu lanti-lanti. Ka ji ko?
Ina gida ma Alhaji Hanza ya aiko da sako a kawo min.
Eh?
Eh, wallahi. Ranka ya daɗe, na taho hanya kuma wani abin al'ajabi da na gani, ranka ya daɗe. Kai. Ranka ya daɗe, mutum aka yanka jini na kwarara kamar an yanka rago, ranka ya daɗe.
Subhanallah.
Wa me yayi?
Da na duba mutane sun cika, ni tambaya me ya faru ne, aka ce ai sata yayi, ranka ya daɗe.
Ita wannan yara biyun da aka ce an kashe ɗaya, ɗaya ya gudu.
Haka.
Kana da labari?
Eh, sarki.
Sarki, ranka ya daɗe. Kaga abin da yasa nake maka magana kenan. Kaga wannan duk kashe-kashe nan ake nan cikin zangonnin mu ya yawa.
Haka nan.
In sarki, ka yi hankuri. Ka yi ƙoƙari ka bari mu yi shawara masu mun ga kan da hanyar za mu yi magance wannan al'amari ke damu a zangonnin mu.
Wani hanya za a bi a magance wannan? Tarbiyyar ƙwarai ne da ba su ba 'ya'yansu, shi ke sa suna cikawa da wannan. Mu da muke ba 'ya'yanmu tarbiyyar ƙwarai, muna kai su sukuru, muna kuma kai su makarantar nan na Arabiya, aka na cikawa da su?
Ko alama.
Kai, sa'a ma yayi. Da an daɗa sa shi kunduwa kunduwa. Da kai waziri, da Allah ina jin ka. Me ne sakonka? Ina jin ka, waziri.
Ranka ya daɗe, Alhaji Hanza. Eh, shi ya bayar zai sa 'ya'yansa biyu lalle.
Wanda Alhaji Hanza?
Alhaji Hanza.
Alhaji Hanza wanda ya ɗauki nauyin masallaci.
Oh, madalla, madalla. Oh, shi. Oh, yayi kyau, yayi kyau. Madalla, madalla. Oho, an taki, an taki, madalla.
Sarki ya taki.
Karfe 9 in Allah ya yarda.
Karfe 9 za a yi?
Eh, insha Allah.
To shi kenan.
Karfe 9.
To a sanar da shi.
Da safe ko?
Eh, insha Allah.
To ƙarfe 6 ina wurin.
Ai shugaban limaman ƙasa ma duka shi zai ɗaura wannan aure.
National Chief Imam kenan.
Ya zo wurin?
Ya zo. Dole.
To shi kenan, da aka ƙarfe 5 ina wurin.
Sarki ya ce a ce ma ƙarfe 5 ma yana wurin.
Nan kuma zan karya.
Sarki ya ce wai nan zai karya. In Allah ya yarda.
An ma tanadi in Allah ya yarda.
Masha Allah, ya yi kyau. Irin wannan gayyata muke so.
Haka ne.
Madalla, madalla. Amma kar a manta da kuɗin sarakai.
Eh, a ranka ya daɗe, ai an tanadi miliyan 20.
Miliyan 20?
Haka. Madalla. Haka aka To sarki ya ce envelope shi sama.
To shi kenan, envelope na tana sama.
Kuma ya ba da kuɗin mai, ya ce a sha mai cikin mota.
A'a, kuma.
Har da kuɗin mai, sarki.
Kuɗin mai?
Eh.
Kuɗin mai. Masha Allah, masha Allah.
To, an karɓa, sarki. Ya ba da kuɗin, har da kuɗin mai.
An gode.
Haka ne.
Eh, an gode.
Haka nan ne.
An gode.
Yawa.
An gode.
Ranka ya daɗe. Allah ya baka yawan rai. Amma ya kamata maganan bawan Allah na, ranka ya daɗe, a shiga ciki. Ya kamata mu tashi mu tsaya.
Wani lokaci ma aka ce?
Eh, ya ce ƙarfe 9:30. Amma kai ka ce ma ƙarfe 5 ma kana
wurin. To shi kenan, ba damuwa.
Zaki! Kowa ya natsu, sarki zai shige.
Madalla.
Yawa.
Fito da arzikin.
Eh?
Fito da arzikin kuɗin motar. Allah ya.
Ga su nan.
Madalla, madalla, madalla. Ku shige, ku shige. Ku shige.
To.
Ku shige na ce.
To, to.
Madalla, madalla.
Gabanka Allah, bayanka Annabi. Taka sannu sarki. Allah kiyaye ka.
Waziri, kaga wannan zance ya kamata mu ɗau wata taki. Mu samu lokaci mu zo mu iska sarki, ni da kai mu ma shawarar nan kan za mu magance. In ba haka ba, wata rana ababen da ake cikin zango zai shafe mu.
Wannan haka.
Ko me ka gani?
Haka nan ne.
To shi zancen kenan, ci zama shawara.
Ka ba damuwa, ba damuwa.
Shikenan.
Masha Allah.
Shikenan.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi
raji'un.
So mu san irin maganan za mu mai, kan za mu yi mu bi mu magance wannan sha'ani ke zo tafiya a zangonnin.
Gaskiya.
Saboda shi ne kira ku, me ka ce?
Haka ne. Kaga sarki da kansa bai yi hali na irin mahaifinsa ba ne. Domin mahaifinsa da yana sarauta ba haka yake ba. Mutum ne kamili managarci, mai dattaku, kuma yana mulkinsa yanda ya kamata. Wani rana ni da shi ma muna zaune cikin fada, ba kowa, na tambaye shi, to, Allah gafarta, ya kai na ga lamarin duniya ma bai dame ka ba? Ya ce, a'a, in dai kana so Allah ya so ka, to ka yi gudun abin duniya. In kuma kana so mutane su so ka, to ka yi gudun abin hannunsu. Kaga shi mahaifinsa babu ruwansa. Hadisi ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani.
Wato waziri, maganar ka faɗin ga ya min daɗi. Wato kaga wannan sarki babu abin da mai shi kwaɗayi. Ga mulkin danniya, ga mulkin kama karya. Wato shi baya kula da komai, sai dai a yi suna, a yi aure, a bashi envelope. Ka gane ko? To shi wannan zance idan sarkin fada ya shigo, shi ma za mu ajiye shi mu yi shawara da shi. Ya so in sarki ya zo mu kama mu yi shawara sosai. Ko me ka ce?
Alaikum.
Wa alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Bismillah.
Sarkin fada, bismillah.
Wa alaikum salam.
Ana tattaunawa ne.
Sannu zuwa.
Yawwa, sannu ka dai. Yawwa. Na je na samu assemblyman. Yana nan tahowa yanzu. Yana nan tahowa.
Sarkin fada.
Na'am, ina ji.
Zan gaya muku magana guda.
Yawwa.
Wannan zance ba zance assemblyman ba ne.
Haka.
Zance ne namu na fada.
Haka.
To.
Da ya kamata in sarki ya zo mu zauna da shi mu ba shi shawara.
To.
Ababen da ke tafiya cikin zangonninmu bai dace ba.
To.
Ko ba gane ba?
Na gane.
Saboda shi wai an ce wai ba mugun sarki sai mugun fadawa.
To bari in gaya muku. In aka ce ma sarauta, ni ba irin sarautan da ke burge ni ma irin wannan sarautan ta wannan kujera. Duniya gaba ɗaya ma sarautan da ake yi, ni ban taɓa ma son sarauta kamar irin wannan sarautan ba. Shi yasa nake bayansa. Saboda irin wanda nake so shi yake yi sarki. Baya nan sarki, ga girman ka ma baka nan sarki. To bayansa nake.
Sarkin fada.
Ina ji.
Kar ka manta fa.
Ban manta ba, ina ji.
Ba a shara da yatsa.
To.
Sai da tsintsiya.
To bari in gaya maka kai ma. Ai tsintsiyan ma ɗaya ta fita daga ciki, sauran ma a hankali ana shara da ita. Kuma wuri ta yi fes.
Amma kuma kar ka manta cewa.
Ban manta ba.
Tsuntsun da ya kira ruwa, shi zai daka.
To ma tsuntsun ta iya gudu, ai ta ɗan raɓe kamin ruwan ya gama dukanta.
To shi ke.
Madalla.
Ba abin da faɗi.
Muna wurin.
To.
Muna wurin.
Sarki. Yawwa.
A nasu.
Ne sarki. Sarki kake.
Kowa ya nasu.
To. Ina yake? Ina shi assemblyman?
To, assemblyman ina jin na je nan wurinsa, yana nan tahowa.
To, kuma wani takarda na gayyata game da zuwa wurin suna ko aure bai zo ba?
Eh, ina jin tun sanda muka je gayyatar nan na Alhaji Hanza da ya ba mu kuɗi miliyan 20. Ina jin tun sannan ba wani gayyata ne da ya zo.
Kai, kenan malluma su yi rauni a cikin wa'azi.
To.
Waziri, so nake kamar a yi shela. Ka ji ko?
Na'am.
A gaya wa malluma su ringa wa'azi saboda aurayyan a ta yin su kai da kai.
Haka nan ne.
Ranka ya daɗe, hankali ba shi kwance, ya za a yi maluma su yi wa'azi?
Kaka, ina wa ke sallama? Kullum baka maganan hankali. Kullum baka maganan hankali.
Ga girma ka sarki.
Assemblyman, ni na ce a kira ka. Na ga kamar ka yi rauni. Ka yi rauni sosai.
Gaskiya ne, mai martaba.
Abin da ya kamata ku ta yi ba ku yi. Mu a ɓangaren mu sarakai ba, duk abin da ya kamata mu muna zartarwa.
Allah ja zamanin ka sarki. Domin ni ma abin da duk gwamnati ya dibiya mini, ni ma na yi.
Kai shiru! Masiyacin talaka kawai. Gaban sarki fa kake fa kana magana, sarki na magana, kana magana. Kai shiru!
A nasu!
Sarki, ga girman ka.
Madalla. Allah ya maka albarka.
Amin sarki.
Allah shi maka albarka.
Amin sarki.
Kamfanin gidanka don na ɗauke.
To an gode sarki. An gode. Sarki kake.
An gode. Shi na ce kai abin da ya kamata ba ka yi. Kaga mu a ta ɓangaren mu, to abin da ya kamata muna zartarwa. In an kira mu wurin suna, In an kira mu wurin aure, An kira mu wurin addu'a, Kuma komai.
muna zuwa. muna wurin. duk muna wurin.
Madalla. Allah ya maka albarka.
Amin sarki.
Allah ya maka albarka.
Amin sarki.
Sarki, Allah gafarta.
Ya, Hajiya Gimbiya ne? Ah, lafiya? Hajiya Gimbiya, me faru?
Min da.
Wai me?
Sun kashe min da.
Wai me yayi?
Wai sun je
sallah. La ilaha. Kai! Ai ka gani. Duk wannan rashin kula da ƴaƴanku shi ke kawo muku wannan.
Haka ne.
Ba ku ba ƴaƴanku tarbiyyan ƙwarai.
Haka nan ne.
Ku sa su sukuru, ku sa su makarantar Arabiya, kuna mai da hankali, duk ba kwa yi.
Ba su yi.
To mu da muke wato ba yaran mu tarbiyyan ƙwarai, kun ga aka ya cika da su?
Ko alama, sarki.
Madalla. To she ku zargi kanku.
Haka nan ne.
Wannan mu ba aikin mu ba ne, aikin assemblyman ne. Assemblyman, aikin ku ke ga.
Ranka ya daɗe, sha taimaka
min. A taimaka miki? Ni na kashe yaron ne?
A'a, ba kai.
Ni na kashe yaron, ko ni ne Azra'ilu?
Ba kai ba ne.
Ka ji mini?
Ba kai ba ne.
Tun da kike kin taba kawo mini doya a gidan nan?
Ba ta taba ba.
Kin ta taba kawo mini ayaba?
Ko bayan gidan nan ba ta taba bi ba.
Haka kurun, in musiba ya zo she ku ta kawo mana. Assemblyman, wannan taku ce.
Haka nan ne.
Ta ai ba nan ta saya ba.
Me kuma?
Tare da danka.
Kai! Tana zargi?
Ƙarya suke yi.
Ƙarya kike. Ƙarya kike.
Ƙaryan ma yake yi.
Macijiya tana haifan kwado?
Ba ta haifan kwado.
Macijiya tana haifan kwado?
Ƙarya take yi.
Subhanallah, gawayi. Kuda ya taba bin bayan mai gawayi?
Bai taba yi ba.
Subhanallah. Kai, macijiya ta taba haifan kwado?
Ba ta taba ba.
Macijiya ta taba haifan kwado?
Ba ta taba ba, ba taba yi ba.
Kuda yana bin bayan mai gawayi?
Ko alama.
Kaji? Subhanallah, subhanallah. Mu ba mu gaji sata ba.
Haka nan ne.
Mun gaji sata gidan nan?
Ba mu taba yi ba.
Waziri na wurin? Galadima, kana wurin? Madalla. Ka san zoben nan da ke cikin 'yan sanda na ko?
Na sani, ranka.
Kuma ka san alaman da ke kafansa?
Na sani, ranka.
Madalla. To ku je, ku je, ku je, je ka.
To.
Ku je ku duba. In lalle ko shi ne, to ita wacce ta tsira. In ko ba shi kuma ba ne, wallahi zan bar a dasa ta wato wuri bakwai. Ni na ce a block kuma zan shimfiɗa ki. Bar a dasa ki kuma. Insha Allah. Kin ga kullum. Subhanallah.
Kai, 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 kai.
Kowane lokaci ana zance ya kamata mu tashi cikin unguwanninmu, muna cire wanga abubuwa, matsaloli da ke damun yaranmu. In aka yi zance a ce saboda yau sarakai, malamai, opinion leaders suka zama cewa suna cikin siyasa ko cikin gwamnati. Kowane lokaci muna kuka, muna kuwa da irin abubuwan da yake ci mana tuwo a kwarya a cikin zangonninmu, kamar irin abin da ya faru ga. To ƙarshe manya na zaune, in ana magana ku ce saboda muke magana. Yau ga irin abin da ya cika da sarkin unguwa. Saboda shi nan muke so mu kira malamai, mu kira sarakai, mu kira attajirai, mu kira jama'a duka. Mu yi ƙoƙari mu yake wanga matsaloli na abubuwan da ke tafiya mana a cikin zangonninmu na sace-sace da rashin kunya da rashin da'a. Shine ba mu so da shi nan muke kiran jama'a. Duk wanga abin da yake faruwa wanga, ya kamata mu tashi mu tsaya, saboda abu ne da ya zama da cewa ya kai mu yi yaƙi. Don yanzu ba yaƙin wuƙa ake yi ba, ba yaƙin hannu ake yi ba, yaƙin ilimi. Saboda shi kowane lokaci mu ta ba yaran mu tarbiyya na ilimi duka, na Arabiya da na Ingiliziya, shine mafi alheri gare mu.
Wai, wallahi sun karya.
Ƙarya su ma yi ƙarya.
Sun yi karya.
Ƙarya yayi ƙarya.
Macijiya tana haifan kwado?
Ba ta taba yi ba.
To ba nan ba.
Haka nan ne.
Ba nan ba.
To amma sarki, ɗan nan fa ɗanmu ne fa.
Kwarai.
Hanya muka ƙyale ya yi. Ya kamata mu bi.
Na goyi ra'ayinka. Hey, dogarai, kuna wurin? Mu yi gaba, ku tafi.
Bayan wannan, ina ganin kamar sojoji da 'yan sanda musulmai suna kokartawa kan da za su cire wanga matsaloli a cikin gwanin. Kowane lokaci suna ba mu labari mu 'yan jarida cewa suna jin kunya a kama barayi sha ce musulmi. Audu, Isaka, Isa, zamani ga abin da muke ciki kenan, abin kunya ne. Sau shi 'yan sanda ko suna kashedi da sojoji suna kashedi cewa yi ƙoƙari a cire muna wanga matsaloli da ke cikin zangonninmu. Nan ga zan tsaya da zance na, ya kamata mu zama da shi abin karatu.
Matar ta tsira. Ta tsira na ce muku. A ina ne? A ina ne?
Kaka sannu.
Ranka ya daɗe. Gaban ka Allah, bayan ka Annabi. Kaka sannu. Sarki kake. Ranka ya daɗe.
Allah kiyaye ka.
Gaban ka Allah, bayan ka Annabi.
Zoben shi ne kuwa?
Ranka ya daɗe, zoben na, ranka ya daɗe. Shi ne, ranka.
Kun ga alama sa?
Alama na kafarsa, ranka ya daɗe.
La ilaha illallah. Kai! Su wa suka ɗauki wannan shari'a a hannu? Ha, ina yake? Waziri, a je a kira mini polisai yanzu.
Ranka ya daɗe, yau ba zancen police ba ne.
Zancen waye?
A'a, ranka ya daɗe.
Ana ɗaukar shari'a a hannu haka?
A'a, ba a ɗauka, amma yau dai ba zancen police ba ne, ranka ya daɗe.
Kullum muna maka shawara ka bari mu yi ƙoƙarin magance wannan hali. Gashi ne yau gare mu ya zo. Yau gashi ga Zarge ɗanka shi ke kwance. Yau inda ka bari mun ɗauki mataki, da wannan duk ba zai faru kan shi.
La ilaha La ilaha illallah.
Ka duba sarki.
Subuhul qudus rabbul malaikati.
Ranka ya daɗe, in ba ka manta ba.
Na'am.
Ka ce kuda baya bin mai gawayi, ranka ya daɗe.
Da Allah.
To yau kuda ya bi mai gawayi, ranka ya daɗe.
Kai da Allah. Ai ko da ma haka ne, ai bai kamata a yi kisa ba. Ai bai kamata a hallaka su ba. Wani abu ne ya kamata a je a ga polisai su zo su yi bincike, bayan su yi bincike abin da za a yi sai a yi. Amma aka kuru gashi an mana yara, an kashe mini Zarge. La ilaha illallah. Oh ya Allah.
Ranka ya daɗe, kai ka ce zancen assemblyman ne. Ko ba haka ba, ranka ya daɗe?
Kai Allah. Sarauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, Zarge ɗan sarki da kuma abin ga ɗan goge, su ne yau ga su nan kwance fa, mama, sun mutu.
La haula wala quwwata illa billahi. Yanzu abin da ya cika da su kenan.
Abin da ya cika da su kenan, mama.
Subhanallahi, ana magana yaran nan ba su ji. Na yi magana, ka gani. Shi yasa tun farko ce ba abokanka ba ne. Shi na abin da ya cika da su, duban ne ba a je ba. Dukiyan ne ba a gada ba, sarautar ne kuma ba a yi ba. Ya Allah, ka sa saura waɗanda kuma ba su yi ba, Allah ya ganar da iyaye su ma su kula da su.
An cuce mu.
Ubangiji Allah. Shi yasa Turawa, ɗan karatun nan da muka ɗan ji suke faɗi, Turawan Hausawa, wai yanganality without ilminality is equal to banzanality. To yanga in babu ilimi ya zama aikin banza. Allah ya shirya mu.
Amin.
Ga suna, kowa ya sani da mai aikin banza, kowa ya sani da mai son 'yan mata, kowa ya sani da mai fashi da makami, kowa ya sani da tunanin da aka yi. Ga suna, ni zance nike yi ga masu hankali, lalle to ga suna, sun kama, sun tauna, sun fasa da hakori. Ga suna, ni zance nike yi ga masu hankali, lalle to ga suna, sun kama, sun tauna, sun fasa da hakori.
Na kuke ku gurguso, zan fafasa, ai mai lura shi ke gane fushin mai dogon baki da juye-juyen hawainiya. To wallahi ba cikin akwatina ba, na ce ku bar ni ba, mu je mu tambaya Ubangijin namu yana rabonsa. Kan kowane hanya fa mai rabo kan samu, idan ka kini kasuwa ba haushin soso fa ai baya hana ma sabulu kumfansa. Tunanin da an ka yi fa na fi ƙarfi na soya sauke. Kun san komin taurin ƙarfin kunnin giwa, gwamma giwa ƙarfi. Mu tambaye Bosire zai ba mu bayani. Na san izan ku rage ya fushi da ni gona na huta. Wai daga nisa na ji an fara asha shirme. Malam Bari Bari da ya sati daddawa ya ce mini kari faɗi kayan giwa fa sai giwa. To kashin da kura ya bari karambanin kare ya ka ɗauka a sha. Haka ne suka sani to fa kowa
Kowa ya sani da mai aikin banza,